Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Abin da ciwo kashi na 26 na marubuciya Rahama Kabir. Ina bata ce komai ba, ta ci gaba da gyaran kayan miyan da za ta jajjaga na dafa dukan shinkafa da za su yi na manja. Ganin bata ce komai ba ya sa ta wuce ɗaki ta zauna gefen gado tana dubawa ta ga Hauwa ce. Cikin zakuwa ta danna mata kira ringin ɗaya Hauwa ta ɗauka. Bayan sun gaisa Najuwa ta bata haƙuri akan bata kusa da wayar ne. Ya albarka, babu damuwa, dama maganar auren ku ne ya taso. Ina so ki tambayi iyayenki yaushe za a zo nemawa Aminu aurenki. Wani irin miƙewa Najuwa ta yi cike da tsananin farin ciki dan ta daɗe tana jiran zuwan wannan ranar. Ta ce za ta sanar da Inna in sun yanke ranar za ta faɗa mata. Haka suka yi sallama ta kashe wayar. Najuwa ta daka wani uban tsalle tana ihun "Wayyo Allah daɗi." Da sauri Inna ta bar abin da take yi ta leƙo ɗakin ta duba me ya same ta. Dan har ga Allah ta yi zaton wani abin tashin hankali ne aka faɗa mata a wayar. Najuwa ganin Inna ta leƙo ta isa gare ta tana dariya ta ce, "Ina albishirinki." Wani kallo Inna ta yi mata mai ɗauke da harara. Sai Najuwa ta ja baya tana cewa, "Kuɗin aure na fa za a kawo nake so na faɗa miki. Yanzun nan aka sanar da ni na faɗa muku ku saka ranar da iyayen Muhammad za su zo." Kina da hankali ko Najuwa? Yaron da ba mu san shi ba shine zai turo? Haba Inna, ke da zaki taya ni murna shine zaki fara ƙorafi? Tun yaushe kike so ki ga na fito da miji na yi aure amma kike neman ki sakar mini gwiwa. Ni ba wai bana murna ba ne, kawai dai na ga yaron nan bai taɓa zuwa wajen babanku ya nemi izini ba ko ya turo a nema masa. Sai kawai magana aure, dama shi zancen ne kike yi wa ihu, na ɗauka ma ko mummunan labari aka baki. Zancen kenan Inna, Najuwa ta faɗa. To Allah ya kyauta, ni ki fito ki ɗaura sanwa, 5 ta wuce, in babanku ya dawo zan sanar da shi mu ji ranar da za su zo. To Najuwa ta ce jiki na rawa ta aje wayarta ta fito ta ci gaba da haɗa wutar. Allah Allah take ta gama ta koma ɗaki ta ba wa Nafisa labarin abin da ke faruwa. Da duk ta sare ganin an shafe watanni ba wata magana har cewa Nafisa ta yi kamar dai auren ba zai yiwu ba. Da alama ita ba ta da sa'a, ga Samiya ta fita amma kuma shigar ta gidan yana nema ya zama wahala. Binafa ta ce ko za su gwada shiga malamai ne a karkato da hankalin Aminu. Najuwa ta ce shagalarta bai kai nan ba, haka za ta ci gaba da gwada sa'arta, idan kuma lamarin ya ci tura sai su kauce hanya, duk da hakan ba haka take so ba. Bayan sallar isha'i Najuwa ta samu kanta wanda a lokacin ta kira Nafisa ta faɗa mata. Ba ƙaramin murna ta yi ba ta ce washe gari za ta zo tare da Binafa don su taya ta murna. Ta ce ba damuwa sai sun zo. Nan dai ta hau online ta fara sakin status da wasu maganganu mai harshen damo wanda yake nuna tana cikin farin ciki, waɗanda suka gani suka kasa shiru sai da suka tanka ta ce ba komai tare da gindayo ƙarya. Ikram ma tana cikin waɗanda suka yi mata magana akan Allah ya sa ba wani kika cuta ba kike murna, dan na san halinki uwar yaudara. Ba na son tashin hankali, kar ki farraƙa mini farin cikin da nake ciki. Kuma Zaidu ne na ce ba na so a kai kasuwa idan ma dai shi kike wannan surutun. Kanki ake ji kuma wallahi a juri zuwa rafi wata rana dole tulu zai fashe. Cewar Ikram, Najuwa ta rubuta mata tsaki tare da emoji na gwalo. Ikram bata ƙara bi ta kanta ba ta ci gaba da chat da mutanenta. Inna a daren ta faɗa wa baba ya ce su zo jibi Juma'a bayan sallar magariba ko isha'i. Inna ta zo ta faɗa mata, nan take ta kira Hauwa ta sanar da ita. Ranar Najuwa da Hauwa sun yi kwanan farin ciki da suka jima ba su yi shi ba. Ranar Juma'a kamar yadda suka tsara hakan ta kasance, Yaya Alasan, Kamalu da Kawu Lawan da wani abokin Abba Alhaji Datti su ne suka je nemawa Aminu Auren Najuwa. Ba wani ja Baba ya ba su da yarinya ta ce tana so, kuma ba zai yi mata auren dole ba. Ganin Baba ya sa Alhaji Datti ya kuma ce ɗan amininsa ne da ya rasu ya sa shi saurin amincewa. Sam Baba bai gane daga dangin mijin Samiya ba, domin kuwa shekaru kusan 11 da yawa. Sannan ma lokacin bikin Samiya ɗaurin auren kawai ya je, bai waye su ba. Suka yanke sadaki 100,000, na gaisuwa 50,000, sai kayan saka rana 50,000. Nan suka ba su 200,000 cash, 'yan dubu ɗai-ɗai. Baba ya yi matuƙar jin daɗi tare da ɗan uwansa Malam Isyaku da kuma Junaid yayan Najuwa. Suka tsaida rana nan da wata 6 mai zuwa, lokacin azumi bai wuce wata guda ba. Don a lokacin ne Aminu ya buƙaci a saka rana, a cewarsa lokacin ne ya kammala shiryawa. Suka ce ba damuwa, Allah ya kai mu. Nan dai suka rabu cikin tsananin farin ciki, suka tafi da kowanne yana son barka. Da Baba ya sallami ɗan uwansa ya shiga gida ya ƙwala wa Inna kira a tsakar gida, ta fito daga ɗaki tana amsawa. Baba ya miƙa mata kuɗi dumus yana cewa ɗiyarki ta yi goshi, 200,000 aka amsa na aurenta. An tsaida rana nan da wata 6 a ƙarshen watan. Ranar ne kaɗai ba a faɗa ba ko Juma'a ko Asabar. Malam daga zuwa ba wani bincike sai maganar aure gadan-gadan har da saka rana. Ya ce ke da Allah abu ne ma na gida. Na san ɗaya daga cikin manema auren kuma nan kusa suke unguwar Dosa. Ki fatan Allah ya sa hakan alkhairi ne. Yanzu ki je ki adana kuɗin nan mu samu saya mata kayan katako na MG Furnitures. Na ji daɗi da aka saka bikin da nisa. To Allah ya nuna mana ya sa a yi da mu ya kuma sanya alkhairi. Kaga mu ma sai mu shirya a hankali ba gaggawa. Cewar Inna. Baba ya ce haka ne kam. Kana ya shiga ɗakinsa. Inna ta tafi ɗakinta ta adana kuɗin. Ta fito ta shiga ɗakin Najuwa don da duk ta ji abin da suka tattauna. Ta yi murna cewar an kawo kuɗin aurenta na Aminu mijin Anty Samiya da nan da kwanaki za ta maye gurbinta. Sai dai murnar ta bai kai zuciya ba ganin an saka bikin da nisa. Ta so a ce bai fi wata 2 aka saka ba. Inna ta ce, to hankalinki sai ya kwanta, an kawo kuɗin aurenki kuma an saka rana wata 6. Wata 6. Wallahi ina na so wata 2 kawai aka saka a yi a huta. Da kuwa Inna ta mata ta ce kin ci gidanku Najuwa, gaba ɗaya kin zama fitsararriya, sai na rasa me ya sauya min ke da kika canja hali. Inna zamani ne fa, mu ba irin mutanen da ba ne, komai yanzu an waye. Da rashin kunya ba, Allah dai ya kawo lokacin ki bar mini gida na huta da fitsararki. Amin Najuwa ta ce a hankali. Inna ta ce a amsa kika yi? Ta ce a'a ni Inna ban ce komai ba. Najuwa ta faɗa tana gimtse bakinta. Inna girgiza kai ta ta wuce ɗakinta. Najuwa kam ta WhatsApp tana rubutu a status. Rubutu ta yi take cewa ranar muke jira, yau gashi ta zo. Wato rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Nan mutane suka yi mata ca da tambaya, sai duk tsit banza da su ta yi ta ci gaba da hira da Nafisa da take ba ta labari. Ba za ta so aurenta ya bayyana ba sai ya zo gab, saboda akwai samarinta da take so ta ci gaba da wanke su son ranta, don ta yi alkawari a jikinsu za su samu kuɗin sayen wasu kayan kicin. Washegari Asabar Inna ta tafi can gidansu ta sanar da 'yan uwanta. Sannan ta ce in an kawo alawa da goro na saka rana za ta aiko a raba dangi. Daga nan suka wuce gidan su Samiya don ta faɗa wa su Umma. Ko da ta je ta samu Samiya ba ta nan, Umma ce ta ce mata ta je kasuwa. Ikram kuma lokacin ta dawo akan za ta bi Samiya kasuwa su dawo tare. Sai suka yi waya, Samiya ta ce a lokacin take shirin dawowa, har ma da zancen kayan da ta ce za ta siya wa yaranta, Ikram ta hana ta. Samiya da suka shigo kan titin Sabon Kawo sun zo kan wani layi Kairi ta tsaida motar ta a titi.
Ta rage volume ɗin waƙar da suke saurare tana cewa Samiya, "Wannan layin shine layin gidana, idan kika shiga za ki ga wata makarantar boko private an rubuta Kairi Nursery and Primary Academy. Ko makarantar kika shiga ki ce a kai ki gidan Ummul Khair Maman Faisal, za a nuna miki gidana." Ta ce, "Allah sarki, ai ko wata rana za ki gani, bari na samu abin hawa na ƙarasa. Na gode, Allah ya saka da alkhairi." Samiya ta ce tana tunanin makarantar ma nata ne. A yadda ta faɗi kwatancen gidanta, to ko me nawa a zuwa gidanta oho, ta ce a ranta. Sai ta juya tana ƙoƙarin buɗe motar, Kairi ta yi saurin saka shi a lock, da sauri ta waigo ƙirjinta na dukan uku uku. Kairi ta sakar mata murmushi ta ce, "Har gida zan kai ki domin na ƙarasa samun ladanki." "Wallahi da kin bar shi na kusa gida, ko a ƙafa zan ƙarasa," ta ce. Kairi ta ce cike da ƙarfin hali, ta kunna mota suka ci gaba da tafiya. Samiya ta kasa cewa komai sai mamakin ƙarfin halinta kawai take yi, ta ci gaba da kallon gefen hanya. Ba wanda ya ce wa kowa komai har suka fara shiga rafin Guza. Sai Samiya ta tsinkayi maganar Kairi. "Ina ne unguwarku?" Ta ce, "Layi na biyu ne, idan kin je sai ki sauke ni bakin hanya na ƙarasa." Murmushi Kairi ta yi ta ci gaba da tuƙi har suka kai kan layin. Samiya tana jiran ta tsaya sai ta ga ta shiga layin. Kairi kuwa jikinta har ba don jima. Har tana neman wuce gidan sai ta dakatar da ita. "Ai mun kawo wannan gidan ne mai baƙin gate. Masha Allah, na kawo ki lafiya ba tare da na cutar da ke ba, sai hankalinki ya kwanta, dan na ga a tsorace kike da ni, ni kuma wallahi zuciya ta fes take." Murmushin yaƙe Samiya ta yi ta ce, "Ba kar ki ɗauka haka, kawai dai kin san yadda rayuwar take yanzu, mutum ba abin yarda ba ne, amma yau ke kin cire mini shakka, na gode sosai, bari na shiga gida." "Ba komai, ga wayata ki saka mini lambar ki, ma riƙa gaisawa ko ta WhatsApp ne in kina yi. Sannan baki sanar da ni sunan ba." Samiya ba wani ja ta bata amsa tana murmushi, ta saka mata lambar ta miƙa mata. Ta buɗe motar da yake unlock ɗin motar, tana fita Anwar yana fitowa. Yana ganin Samiya ya ƙaraso da sauri yana cewa, "Anty Samiya, Inna Rakiya ta zo tare da Anty Kulwa, kuma Inna Najuwa ta zo, duk suna ciki." "To kai ina za ka, Suda mai bakin magana, ina za ka?" Ya ce, "Fiye wata zan sayo, na gida ya ƙare." Ya ba ta amsa yana wucewa. Samiya ta rufe wa Kairi mota tana cewa, "Ki haƙuri na tsaida ki, sunana Samiya Ahmad, maman Abi da Amra." Murmushi Kairi ta yi tana gyaɗa mata kai, kana suka yi sallama, ta ja motar baya ta yi ribas duka kan idon Samiya, kana ta juya motar ta wuce tana danna mata hon. Samiya ta ɗaga mata hannu kana ta shiga gida. Tana shiga gida ta iso falon Umma ta tadda baƙi, wato ƙanwar Umma Inna Rakiya da ‘yarta Kulwa da suka zo daga Zaria. Sai Inna Zulai mahaifiyar Najuwa. Nan ta zauna suka gaisa kana suka shiga hira. Inna Rakiya na cewa, "Ai tun safe muka zo muna gidan baba na ci zan kwana, shi yasa na dawo. Na dawo da wuri mu yi hira, kuma zuwan ma kusan naki ne takanas." Samiya ta saki murmushi ta ce, "Na ji daɗi inna, yau za mu raba dare muna hira. Gwaggonmu ina Najuwa? Ta kwana biyu ba ta leƙo mu ba." Ta ƙare maganar ga Inna Zulai sai ta ce mata, "Ai Najuwa an kusa girma, dan an saka ranar bikinta nan da wata 6 in Allah ya kai mu, shi yasa na zo na sanar da ku. Wani mai rabo ne zai yi wuf da ita haka, to Allah ya sanya alkhairi ya sa a yi da mu. Amin ya rabbi." Sunan yaron Muhammad, yana aiki a Abuja. Lallai Najuwa ta samo mana mai zafi, ashe Abuja za mu kai ta. Masha Allah, na yi murna ƙwarai. To ba mu san inda za ta zauna ba tukunna, tunda an ce ɗan nan ne kowa nasa yana nan, shi ne dai a can. Allah sarki, to Allah ya sa albarka.
Ni bari na yi sallar azahar, cewar Samiya. Ta miƙe ta fito tsakar gida, su kuma suka ci gaba da hira, duk sun yi nasu sallah. Sai wajen ƙarfe 3 Inna ta bar gida, lokacin ne Inna Rakiya ta samu damar faɗa wa Umma zancen da ke cinta a zuciya. Ni fa yaya maganar Samiya ta kawo ni. Idrisa ƙanin mijina da ke aiki a Kano, tunda ya ji labarin mutuwar aurenta ya dage akan yana ciki, in ta fita idda zai zo a yi magana. Shi ne fa tunda ya ji zan zo ya matsa mini nan ba, shi ya sa na ce zan sanar da ku in na zo. Umma ta shiru, can ta kalli Samiya da ke gyara wake tana cewa, ga ki ga Samiyan, ai tana jinki, dan yanzu magana nata ne, ba a yi wa bazawara zaɓen miji sai wanda ta kawo. Ai na san ɗiyata ba za ta bani kunya ba. Samiya, ina so ki ba Idrisa dama ku daidaita. Yaron yana da mutunci, ga sanin ya kamata. Yana aiki a Kano a wani kamfani, amma matarsa tana nan cikin Zaria kusa da mu. Yaransa biyu duk maza. Ina ban ki ta take ba, amma gaskiya a yanzu babu tsarin yin aure a zuciyata, ko in ce nan kusa. Ban sani ba ko nan gaba in abubuwa sun daidaita a zuciyata. Dan in har na amince kamar na takura wa kaina ne. Haba Samiya, ƙanin mijina ne fa, kuma na san halin shi, ba wata matsala. Wallahi ko matarsa ba ta da damuwa don ta san yana son ki. Ina bani lokaci. Samiya ta faɗa tana miƙewa ta fita tsakar gida, da ido suka raka ta. Inna tana cewa, ni wallahi banda ya takura ba zan yi maganar ba, tunda yaushe ma ta fita idda. Sannan ma ai da ciwo har yanzu a zuciyarta abubuwan da ya faru. Zan sanar da shi ya haƙura kawai don ba zan so takura ta ba. A'a, kar ki saurin yanke hukunci Rukayya, ki bari tunda ta ce a bata lokaci, kuma ni ma zan yi magana da ita, dan aure shine cikar mutuncinta ai. Haka kuwa suka dinga tattaunawa, Samiya tana jin su duk zuciyarta a dagule. Sarai ta gane wanda suke magana, sam bai yi mata ba balle ta kawo zuciyarta sha'awar aurensa. Haka ta ƙarasa yinin ta sukuku, don har gobe Aminu son Aminu yana manne a zuciyarta, dangana ne kawai ta yi ba yadda za ta yi, domin kuwa komai ya faru. Kairu kuwa tana isa gida ta shiga kicin don dafa kanta abinci, saboda gaba ɗaya yaran sun je gidansu sun yi hutu saboda an yi hutun makaranta. Ita kaɗai ce a gidan sai 'yar aikinta Naja, sannan mijinta baya nan, kuma ma ba ita ce da girki ba, yana gidan amaryarsa. Wayarta da ta ji tana ƙara a falo ya sa ta fito ta isa center table ta ɗauka. Ganin Anty Amina ce babbar yayarsu da take aure a Abuja ya sa ta ɗaga da sauri ta ce, "Ina yini anty?" Amina ta amsa, suka shiga gaisawa da hirarsu ta zumunci. Can sai Kairi ta ce mata, "Anty, yau na haɗu da mai kama da marigayiya Mubina, hatta shiryarsu da dimple ɗinsu iri ɗaya, sai dai ita wannan tana da manyan idanu." Nan ta kwashe yadda suka haɗu da Samiya da komai ta faɗa mata. Kairu, sannu da ƙarfin hali, kawai sai ki shige wa mata ba ku san juna ba, kika sani ko tana da wani aure a kanta, in kin yi zargin ma ba ta tare da uban yaranta. Anty Amina, wannan ba ta da aure, don a gidan iyayenta na sauke ta. Alhamdulillah, da alama Ibrahim ya samu mata, don na tabbata in ya ganta ta yi kama da Mubina zai so ta. Sai dai kafin nan ki shiga jikinta sosai, ki san abubuwa game da ita da bugar ruwan cikinta akan me ya raba ta da mijinta. Idan kin samu bayani mai kyau sai a riƙa sanar da ni. Anty, ai wannan dai ina ganin sakin ganganci mijin ya yi mata, don wallahi full option ce matar fita unguwa. Yaya Khalil ya samu matar shiga taro tunda Nabila tana ja masa aji. Ai kuwa ajinta yana gab da tsinkewa, don gani nake kamar ba zai iya ƙara aure ba tunda ya ƙi karɓar tayi a cikin dangin da ake yi masa. Na 'yan mata, Allah dai ya zaɓa abin da ya fi alkhairi, kar ki faɗa wa kowa wannan maganar har sai mun tabbatar da ta cancanta.
To Kairi ta faɗa tana murmushi, kana suka shiga hirar walimar haddar da ƙaninsu zai yi nan da wata guda. Taro suke shiryawa na gani na faɗa don shi ne autansu, kuma mahaifinsu Allah ya yi masa rasuwa, sai hajiyarsu ce da ta rage musu. Don haka dole su ne za su tsaya su tsara komai yadda za su fita kunyar mutanen da suka tara. Wani kira da ya shigo wayar ta ya sa ta yi sallama da Anta Amina ta ɗau kiran. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalamu kwana.